Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Soma bayan sun tafi, ni da iya muka ci abinci. Har Hajara sai da ta ci wani abu. Iya tana taya su Umma da irin kirkin su. Suna tafiya iya ta ce sai na fara amfani da maganin. Na buɗe gwangwanin zaitun na bismillah tare da lasa a yatsa na shanye. Can an jima na kuma lasa sai dare kafin na kwanta. Bayan na yi wanka na lasa na shafe jikina kamar yadda aka ce. Ranar da ciwon kai na kwana kamar zan mutu. Ina kallon wayar Fahad ban samu damar ɗagawa ba. Na kwana biyu da ƙyar ranar ji ne kamar ana hura min wuta a jikina. Na ce iya bar maganin nan ba zan iya ba. Iya ta ce wallahi ko su ma kike yi sai kin yi. Har kuka ne na ce sai na bar gidan. Iya ta ce tashi ki fita na gani. Gaba ɗaya haushin kowa nake ji, ko fa da kira bana ɗagawa. Har ya gaji da kiraransa ya ɓaci ina mishi yanga dan na ga yana so na sai ya daina kira na. Ni dai iya ce ke tsayin daka sai ta tabbatar na sha maganin. Bana jin daɗin duniya ko kaɗan, haka har aka yi kwana 4. A fannin muka ji an ce bai da lafiya yana ta cuta. Na je na duba shi yana kwance sosai, zazzaɓi yake ya ƙi jin magani. Ina shiga ɗakinsa ƙamshin magani na kawai ya shaƙa, sai gashi ya tashi a firgice. Sai ya koma ya kwanta ya sume kamar gawa. Ihu na ƙwalla ina kuka na. Matar Abba ta shigo da gudu, ita ma fita ta kira maza. Ana yayyafa mishi ruwa amma bai farka ba. Ana kan shi mun zagaye shi sai da ya daɗe sannan ya farka a nitse. Ya buɗe idanuwansa ya haɗa zufa. Ina ta mishi fifita. Jikinsa ya kalla ya gan shi ɗaure da zani. Cikin fada ya ce uban waye ɗora min zani kamar mace? Ɗan dauri ne ni? Ke Rumaila ko ke ce kika ɗora min? Duk muka yi cirko-cirko mamaki ya kama mu. Akwai muke cire zanin ya jefar ya ce aikin banza, a kai min ruwan wanka zan yi. Ni ce na zuba na kai mishi ban ɗaki. Bayan ya yi wanka ya canza kaya complete na maza. Gaba ɗaya ya nuna ma bai san ya yi daudu ba. Matarsa da mu yara murna ce ta kama mu. Mazan ma suka ce alhamdulillah, ashe aljanu ne suka shafe shi ko asiri aka yi mishi. Yanzu ya gane kai madalla. Zama muka yi muka bashi labarin abin da ya yi. Yana ta mamaki wai bai ma san ya yi ba. Kayan suya ya ce a nuna mishi ya ɗiba zai watso su waje. Matarsa ta ce bar mun shi sai na dinga suyar doyar da ƙwan. Na samu sana'a na gaje suyar ni zan ci gaba da yi a gida. Abba ya ce kuma sa in tafi gona yau sai na yi ne ina aikin maza. Kai Allah na gode maka. Abba ya zari fatanyar noma ya rataya a kafaɗa ya fice. Kowa ya gan shi mamaki yake yi, ya dawo nagartaccen namiji. Yan uwa sai murna da abokan arziki suke yi, zance ya watsa a ƙauye ana ta mamaki. Ina komawa gida na bawa iya labari. Iya ta ce ko tantama babu aljanin jikinki ne. Lokacin na tuna na dinga kiran wayar Fuad na bashi labari. Amma ya ki dagawa wai ya yi fushi. Abi na kira muka gaisa na basu labari sai godiya yake ga Allah. Ina cikin haka mun gama murna Fuad kullum a kunci yake. Fuska ba rahama. Da ya je gida Umma ta bashi labari shi ma sai da ya murna ya ji daɗi. Bayan komai ya lafa kullum sai na je wajen Abba mun sha hira. Yayi ta tambayar yaushe zaki koma ɗakin mijinki ne. A yanzu ina tunanin ke ma kin warke. Kai wannan aljani ya cuce mu, Allah ya saka mana. Ashe duk shine yake abu ɗaya yana ta cin ubanmu ɗaya bayan ɗaya. Washe gari ina kicin ina iya tana fitowa waje sai gashi ta sulale ƙasa ta faɗi sharaf. Da gudu ne kanta ina ihu ne waje komai yafi babu a jikina. Zore da Iro na hango na kwala musu kira suka shigo da gudu ana ta yayyafa wa iya ruwa. Sai da ta ɗauki lokaci sannan ta fara atishawa ba ji ba gani. Sai da ta daɗe sannan ta tsagaida ta barka. Iya ta miƙe zaune garo ta ce Rumaila, na ce na'am. Iya, Ina hawaye ta ce, yanzu dan rashin basira me ya kai na aure aure haka? Duk na raba yara na waje waje, na dinga son kuɗi haka. Kai, na yi abun kunya. Gaskiya na zalunci maza da yawa. Ya kamata na nemi afuwarsu. Na ce, iya, ki ƙyale su kawai, ai Allah ya san ba ke ce da yin kanki ba. Iya, ke ma da alama Salihu da ke ya haɗa. Yake ta saki wannan abubuwan, kike ta kashe-kashen aure. Iya ta ce, au, ka ji ɗan iska. Ina cewa na fi ƙarfinsa, ashe har su gwaggonsa duk a kaina suka tare. To ya riga ma ya shiga jikina, shi yasa nake ta aure aure. Oh, Allah ya mana hisabi tambaɗaɗɗe. Wannan a jinsin nasu ma shi gantalalle ne. Haba, shi yasa mana Allah sarki mai shayi. Ba ƙaunar da bai nuna min ba, amma akan kuɗi sai na dinga kwana a zaure. Su Jauro suna ta mamaki. Bayan dai sun ga komai ya lafa suka tafi. Daga ni sai iya muna ta jimami. Kuma ina farkawa aure-auren da na yi ne ya fara faɗo min a rai. Wai su ma na yi ne ko kuwa? Na ce, faɗuwa kika yi iya. Ku tafi da ni birni, wannan garin ba gari ba ne, aljanu sun cika shi. Na ce ƙila ma nan gidan bodar su ce, a nan matafiya ke sauka. Na ce yanzu haka ma nan kasuwar su ce ba mu sani ba. Iya ta ce dole na rasa basira da hazaƙa. A gari ana ta kallo na mai kwaɗayi. Na gane gaskiya wannan dangin su Rabi alheri ne a wajenmu. Mu suka taimakawa. Allah ya kai shi gidansu, ashe rabon za a samu magani ne. Kai Allah sarkin iko. Ɗauko min buta na yi alwala na mika godiya ga Allah. Iya ranar yini ce tana sallah, Salihu ko ya sha tsinuwa. Ta ce wannan ba sunansa Salihu ba, bai yi kala da wannan sunan ba. Tunda ya iya haddasa tsiya haka. Ni takaici na ma da na je gidan sanata na ce ya aure ni. Na hau har mota na biya kuɗi na je. Wannan abun kunya da yawa yake. Da gani ka san ba basira. Basira ta ta toshe a lokacin. To Rumaila, ko kin warke ko baki warke ba oho. Nace ni dai ina jin na warke iya, tunda na ji canji a jikina, sai yau nake ji na lafiya lau. A daure a karasa maganin kaf. Nace to ni yanzu fushin da Fuad ke yi da ni shine damuwata. Na yi kiran duniya, na tura test shiru. Na ba shi haƙuri a test amma ya ki magana. Har na hakura na zuba wa sarauta Allah ido. Damuwa kam ina cikinta. Su umma duk ina ba su labarin maganin Abu da mamaki, ashe har da iya a ciki. Shi yasa malamin ya ce a yi maganin a garin. Shi ma malam Abi ya sanar masa komai, ya ce insha Allah idan ta gama ko jifa ko shafa aljanu ita da su sun yi hannun riga. Shi ma mijin nata haka. Yau Lahadi yar kawar momi ta sauka gidan da trolley ɗinta katuwa tana jiya. Yusra kenan an sha gayu an zo za a tallata wa Fuad kai ko za a samu shiga. Ni kam na matsi na dawo Abuja na ba wa Fuad haƙuri. Na gaji da rashin shi. Shi ma ya kasa jurewa sai ya ɗauki waya zai kira ni. Amma yana ɗauka sai ya fasa. Idan ya fara rubuta min test sai ya fasa shi ma ya goge. Ni kam tun ina zuba ido har na haƙura ni ma kawai. Har na gama maganin kaf ya ƙare. Iya ta ce to sai ki fara shirye-shiryen tafiya. Zan sanarwa Umma sai mu je mu maida ki gidan. Iya ce ta dinga bani kayan tsimi. Ina amfani da su sosai har ƙiba na yi da kyau saboda na samu lafiya. Gaskiya ko a jikina garau nake ji na. Umma bata faɗa wa Fuad zan dawo ba saboda tana kallon Sadi ya rasa sukuni. Fara'a ma ya daina, yana cin abinci kaɗan kaɗan, baya wani ci da yawa. Yana cin abinci a falo, Yusra tana falon Umma tana ta kallo. Ba kallon take yi ba, Fuad take kallo, kallo irin na so. Umma ta kalli Fuad sai juya cokali yake yi, ya kasa cin abincin. Ta ce lafiya dai ko? Tsaki ya ɗan ja tare da furta lafiya lau Umma. Umma murmushi ta ce ko kai da mutuniyar taka ne? Yusra ta tabe baki ta ce wai dama Allah na tuba, auren yara 'yan shekara 16 zuwa 17 ai masifa ne. Umma ta kalle ta kawai. Tashi kuwa da ya bar falon ya fusgi mota ya bar gidan zuwa wajen abokansa gidan Khalil. Su Khalil sun ga kwana biyu kullum a damuwa yake, ko sun tambaye shi baya faɗa musu. Dama sun san shi da zurfin ciki. Ni kuwa bayan mun gama duk wani Abba da matarsa, Kawu Haruna da 'yar uwa Iya Yafendo, iya sai Anti Rukayya da Salisa ‘yarta muka tafi a mota. Drop muka ɗauka. Na ɗaukar mana ƙaramin mota amma mai cin mutane da yawa. Atamfa na saka baka mai adon golden, takalmi na golden mai ɗan tudu da jakata mai tsada. Kayan lefe na na ɗauka, ban taɓa sawa ba sai yau. Umma da Abi sun san da zuwan mu. Duk mun yi shiga mai kyau, ba wanda zai wulaƙanta mu. Iya hanya ta ce ba zan yi ko gyangyaɗi ba. Ina kallon gari abina. Ni na san gidan, ni ce jagora. Sai wurin ƙarfe 4 muka ƙarasa gidan. Dare ta ce na wuce da su masaukin baƙi. Sa'abba duk zaucewa suka yi da ganin gida irin wannan. Iya ta ce kuɗi suna magana da kansa a wannan gidan. Ai sun zarce yadda nake zato Rumaila. Ko dai ya taɓa yin shugaban ƙasa ne mai gidan nan? Na ce a'a iya. Ta ce to zallar kasuwanci ne haka? Kai gaskiya ina yin su iya wuya ko nan kuɗin nan ni sun gama da ni. Abba ya ce mai hali baya fasawa. Dama ciwo ma ai yana tadda hali sai ya ɗora daga inda ake. Allah ya sa babu kowa sai masu aiki a kamfan ɗin. Ta gadin na bi da su. Iya ta ce kaga guri kore shar da shi. Shi yasa idanuwansu farare tas. To kullum ana zuwa ana kafe shuke-shuke da ido, ana shan madara, ana kallo, ana gyangyaɗi. Ba dole ba. Iya ta sake cewa waɗannan ma'aikata haka kamar a gidan sarauta kuma duk biyansu ake yi. Na ce i. Iya ta ce ai kuwa ga su nan bulbul da su. Kawu ya ce a ƙoshe suke ba yunwa wallahi. Abba ya ce ku ai ba za ku ga abin duniya ba ne wai ku shiru. Ni da yake ina fita na yi zaman Legas ai na saba da wannan. Yafendo ta ce to sarki shugaban wayayyu. Matar Abba ta ce gaskiya mu nutsu. Mu nutsu mu yi ubanki, idan mun nutsu me za mu yi? Da hauka muke yi ba a nutse muke ba, shegen baki kamar bututu, cewar iya. Ina ta dariya sai da na zage da su gidan kaf. Gida gari guda suka sha kallo. Kawu Haruna ya ce gidan yan gayu kowa ya yi lub a ɓangaren sa. Damu ne kuwa yara na ihu can, can wasu suna wasan ƙasa, can ana dambe, ga mahaukatan samari. To su kuwa me za su fito su yi, cewar Abba. Sai da na kai su masauki sannan na nuna musu yadda ake amfani da toilet da sauran kayan amfani. Na nuna musu gabas. Bayan mun yi sallah kowa ta ajiye jakarta a bedroom. Yafendo da iya matar kawu da Anti Rukayya da Halisa duk a nan wajen. Abba da kawu su ma na nuna musu wajen su a keɓe. Wanka muka yi kowa ya huta, na kira wata mai aiki ta kawo musu abinci iri-iri. Dama Umma ta gama komai. Iya kasa magana ta sai tagumi kawai ta zuba. Na ce iya lafiya? Kuɗi Rumaila suna magana a gidan nan. Dariya muka yi gaba ɗaya. Tare da su muka zauna muka ci abinci kowa ya nutsu. Ina yin wanka na canza wata sabuwar abaya golden ce ta haɗu ƙarshe ga tsada kamar zan je fati. Fauda na shafa sai maya leɓe na na fito fes da ni. Turarruka na shafa sama-sama masu daɗin ƙamshi. Takalmi na da jaka na ɗauka ina tafiya a nitse na taka har ɓangaren Umma. Sallama na yi, Fuad ya juya baya yana shan ruwa a glass cup da remote a hannun shi. Ya ji muryata na yi sallama. Zo ku ga saurin juyowa wajen Fuad, ido biyu muka yi ya kafe ni da ido yana kallo na. Ni ma haka ina murmushi na shiga ciki. Sallamar ya amsa bai ma san sanda ya amsa min ba. Duk fushinsa sai ya neme shi ya rasa. Ina yini ya Fuad, na furta ina kallon sa. Kallo na kawai yake yi kamar zai haɗiye ni, bai amsa ba. Wucewa ne da sauri zan haura sama. Sama Umma ya riƙo hannuna da sauri na fusge hannun na sama. Sallama na yi, Umma tana ciki. Ta ce Rumaila shigo mana. Shiga ne muka gaisa, Umma ta ce wannan irin gayu haka Rumaila, kin samu lafiya kin yi wata 'yar kiba. Dariya ne ina jin kunya na durƙusa tare da gaisar da Umma. Ta amsa tana jikin madubi tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta na atamfa. Kin yanda na ce ko? Na ce yi Umma, sun gama komai ma, ke kawai suke jira. Fuad ne ya shigo ɗakin. Umma ta ce da su iya fa suke, suna ɓangaren baƙi, ka je ku gaisa. Fuad ya ce to Umma zan. To masu sauraron mu, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.